Allahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, sunana Fatima Abubakar. Yau mun zo muku da wata addu'a ce akan faɗawa ibtila'i. An ruwaito cewa duk wanda ya faɗa wata ibtila'i ko jarabawa, kowace iri ce, ko ta rashin lafiya ko ta da makamancinsu da haka, to ana son ya yi alwala sannan ya yi sujjada sai ya karanto wannan addu'a. Ya zo a ruwaya cewa duk wanda ya yi wannan addu'ar, ya yi sujjada, ya yi wannan addu'a, Allah zai yaye masa dukkan abin da yake damunsa. Allah zai yaye masa jarabawansa gabaki ɗaya. Wannan addu'ar garanti ce, an jarabta an gani. La ilaha illallah bi izzatika wa qudratik. La ilaha illallah bi haqqika wa qudratik. La ilaha illallah farij bi rahmatik. Wannan ita ce addu'ar idan mutum ya karanta idan ya faɗa wata ibtila'i ko jarabawa, Allah zai sauwaƙe masa abin da yake ciki. Ni ce taku a kullum, Fatima Abubakar. Wassalam.